Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran duniyar namu na safiyar yau Litinin. Sai ku gyara zama domin sauraron labaran duniya daga wakilanmu.
Pakistan na ƙoƙarin sake buɗe ƙofar tattauna tsakanin Iran da Amurka yayin da Amurka ke barazanar ƙaƙaba Iran ɗin sabon takunkumi. A yau ne haɗakar da ke taimaka Ukraine wadda ke kiran kanta Coalition of the Willing za ta gana a birnin Kyiv yayin da Ukraine ɗin ke cika shekara 35 da samun 'yancin kai. A Najeriya, bisa ga dukkan alamu yunkurin neman haɗa kan adawa su dunkule, wato 'yan adawa su dunkule waje ɗaya amma ɗan takara ɗaya da zai yi tunkari shugaba Tinubu a zaɓen shekara mai zuwa ya gamu da cikas.
Kowa ya sani, ba wanda ya san matsalolin ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, kamar yadda mai girma Alhaji Atiku Abubakar yake faɗan irin matsalolin da yake faruwa.
Mai haƙuri mu goya wa shi Mr. Peter Obi baya, shekara 4 ce zai yi kacal. In ya so in muka dawo sai an arewa su karɓi shekara 8 ɗinsu za su yi.
A jamhuriyar Nijar, hukumomin jihar Diffa na nuna damuwa kan matsalar tsaro inda ake zargin wasu baƙi 'yan ƙabilar Laraba Muhammadi da hannu a cikinsu.
Akwai abubuwan da haka nan ne gaskiya ne, sai dai kawai mu abin da muke jan hankalin mutane da su fahimta, wannan mutanen ba gaba ɗayansu ba ne ba suka taru suka zama haka nan, a cikinsu ne akwai gurɓatattu.
To za ji waɗannan da wasu rahotannin ashirin da ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaban hafsoshin tsaron Pakistan Field Marshal Asim Munir zai kai ziyara Iran a yau ɗin nan domin ƙoƙarin farfaɗo da tattaunawar da ta tsaya ta kakare tsakanin Tehran da Washington. Zai kai ziyarar ne yayin da Amurka ke shirin sanar da ƙarin takunkumin tattalin arziki a kan Iran. Sakataren Baitul Mali Amurka Scott Bessent ya bayyana matakin a matsayin wato mafi tsauri da girma da aka taɓa shirya wata ƙasa abokiyar gabar Amurka. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi watsi da barazana, yana mai cewa alama ce ta rashin mafita da Amurka ke ciki.
Tehran remains defiant and continues to threaten.
Wakilin BBC ya ce Tehran tana nan yadda take koge zau kuma tana ci gaba da barazanar kai hari kan duk wani jirgin ruwa da zai bi mashigar Hormuz wanda bata bashi izini ba. Sai dai kuɗin ƙasar ta Iran wato riyal ya faɗi zuwa mafi ƙarancin matsayi a tarihinsa idan aka kwatanta shi da dalar Amurka. Rikicin da ke tsakanin Iran da Amurka na daga cikin manyan batutuwan da za su mamaye tattaunawa da shugaban Faransa Emmanuel Macron da yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman za su yi a birnin Paris a yau Litinin. Baya ga haka, Macron da bin Salman za su jagoranci taron farko na sabuwar majalisar haɗin gwiwar dabarun siyasa da tattalin arziki tsakanin Saudiya da Faransa. Ana kuma sa ran ɓangarorin biyu za su rattaba hannu kan yarjejeniyoyi a fannonin da suka hada da lafiya da sufuri da makamashi. A yau ne haɗakar da ke taimaka Ukraine wadda ke kiran kanta Coalition of the Willing za ta gana a birnin Kiev yayin da Ukraine ɗin ke cika shekara 35 da samun 'yancin kai. Firaministan Birtaniya Andy Burnham, wanda ke ziyararsa ta farko a ƙetare tun bayan hawansa mulki, shine zai jagoranci taron tare da wasu shugabanni. Ana sa ran zai amince a baiwa Ukraine damar samun wasu bayanan sirri da suka shafi makamai masu linzami masu cin dogon zango na haɗin gwiwar Birtaniya da Faransa domin taimaka Ukraine ɗin wajen ƙera makamanta. Yayin da ake wannan, kamfanin sayar da kayayyaki na Ozon da ke Rasha, Ozon wato, ya ce jirage marasa matuƙa na Ukraine sun kai hare-hare kan wasu daga cikin rumbunan adana kayayyakinsa a cikin dare. Kamfanin ya ce gobara ta tashi a ɗaya daga cikin rumbunan a yankin Krasnodar da ke kudancin Rasha, inda ya ce wani tarkace daga cikin ginin ya faɗa kan wata cibiyar kula da yara har ya kashe guda biyu. Rahotanni daga yammacin Sudan na cewa sojojin ƙasar sun kai hare-hare kan ayarin motocin da ake zargin suna kai wa dakarun rundunar RSF kayan tallafi. Wasu mayaƙan sa kai masu goyon bayan sojojin Sudan sun ce sun kai hari kan wani ayar motoci na RSF kusa da iyakar Libya a ranar Lahadi, jiya kenan. A cewar su, harin ya lalata kusan motoci 50 yayin da aka ƙwace wasu 30. Sai dai har yanzu babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da wannan ikirari.
Despite international sanctions, Sudan has been flooded with.
Wakilin BBC ya ce duk da takunkumin ƙasashen duniya an ci wato an cika Sudan da makamai duk tsawon shekara 3 ta faɗan da ake tsakanin rundunar sojin ƙasar da ƙungiyar RSF. A gefe guda kuma, gwamnatin Chad ta zargi sojojin Sudan da kai hare-haren jirage marasa matuƙa akan ayarin motoci da ke cikin yankin ƙasar ta a ranar Asabar.
To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Kafafen yada labarai na gwamnati a Siriya sun rawaito cewa ministan harkokin wajen ƙasar Asad al-Shaibani ya gana da shugaban hukumar leƙen asirin Isra'ila Roman Gofman a Jordan a jiya Lahadi. Rahotanni sun ce manufar ganawar ita ce ƙoƙarin rage zaman ɗarɗar da ke tsakanin Siriya da Isra'ila. Amurka ce ta shirya ganawar a wani yunƙuri na sake farfado da tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu. A makon da ya wuce ɗinnan Isra'ila ta kai hare-hare biyu cikin Siriya. Jami'an Siriya dai sun bayyana cewa tattaunawa ta mayar da hankali ne kan hanyoyin aiki da za a su taimaka wajen dakatar da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa cikin ƙasar. Yayin da ake wannan kuma, wasu rahotanni sun ce Isra'ila ta buƙaci gwamnatin Damascus ɗin da kada ta amince da duk wani sabon aikin soja na Turkiya a cikin ƙasarta. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da ke tafe. Gwamnatin Iran ta sha alwashin yin turjiya ga matakin da Amurka ta ce za ta ɗauka wato nan gaba a yau ɗinnan na ƙaƙaba mata sabbin takunkumai. Gwamnatin shugaba Trump dai ta ce za ta ɗauki tsauraran matakan takunkumi da ba a taɓa ganin irinsu ba a tarihi kan Tehran domin tilasta mata biyayya da sharuɗan da Amurka ta gindaya mata. Ga fassarar rahoton Tom Bailey.
A jawabin da ya gabatar a jiya Lahadi, jajibirin ranar da ake tsammanin Amurka za ta sanar da sabbin takunkumin tattalin arziki a kan ƙasarsa, shugaba Mas'ud Pezeshkian ya ce duk da yawan ƙalubalen da take fuskanta a yanzu, Iran za ta yi tsayin daka wajen tunkarar duk wani mataki da Amurka za ta ɗauka a kanta. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi watsi da barazanar, yana mai cewa babu wani tasiri da za ta yi. Sai dai duk da wannan matsaya da mahukunta a Tehran suka sanar, mawuyacin halin da ƙasar ke ciki na ƙara fitowa fili. Tattalin arzikin ƙasar ya ƙara shiga matsala a jiya Lahadi bayan mummunar faɗuwar da darajar kuɗin ƙasar ta yi a kasuwar duniya. Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakanin ƙasashen biyu domin cimma yarjejeniyar zaman lafiya, inda ake sa ran babban hafsan sojin Pakistan zai isa Tehran idan an jima a yau domin fara wani zaman tattaunawa da nufin kulle yarjejeniyar zaman lafiyan.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton Tom Bailey. To sai kuma siyasar Najeriya, inda rahotanni ke cewa an samu tasgaro a yunkurin da wasu manyan siyasar ƙasar ke na haɗa kan 'yan hamayya don fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya tilo da zai ƙalubalanci shugaba Tinubu a zaɓen shekara mai zuwa 2027 da ke tafe. A baya-bayan nan ne dai wata ƙungiya da ake kira G100 ta fitattun mutane 100 da ta kira wato ta 100 za ta kira wani taro ranar 18 ga watan na Agusta, ta bayyana haka na manyan jam'iyyun hamayyar ƙasar shida don cimma wannan matsaya tsakaninsu. To sai dai ba a ga taron ya gudana ba, wani abu da ya jefa shakku kan wannan yunkuri. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ita dai ƙungiyar ta G100 tun a farko ta kira wannan taro ne domin a cewar ta dunkulewar 'yan adawar wuri guda ne kaɗai hanyar da za a iya bi don kayar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da ke tafi. Sai dai ga alama rashin gudanar da wannan taron ya fara sanya gwiwar wasu 'yan ƙasar masu goyon bayan jam'iyyun da ke fatan ganin hakan ta tabbata. Har wayo kuma wasu rahotannin ƙarƙashin ƙasa sun ce hakan na da alaƙa ne da tirjiyar da kowane ɓangare ya nuna, musamman na Atiku Abubakar na ADC da Peter Obi na NDC, wanda hakan ne rahotanni ke cewa ya sa aka ɗage gudanar da taron. Kan hakan ne na tuntuɓi Abdulrashid Oba Sharaɗa, ɗaya daga masu magana da yawun Atiku Abubakar.
Abu ne wanda ba za mu yarda da son zuciya babu gaira ba dalili mutum ya ringa ganin cewa ko kuma sai shi ko wani abu ba. So abin da muka sani a yanzu a Najeriya, kuma al'ummar Najeriya kowa ya sani, ba wanda ya san matsalolin ƙasar nan musamman arewacin Najeriya kamar yadda mai girma Alhaji Atiku Abubakar yake faɗan irin matsalolin da yake faruwa, ya zama cewa an magance su daga zarar in Allah ya bashi dama kamar shi mai girma Waziri Adamu Atiku Abubakar.
Suna cewa shi Peter Obi idan an kwatanta shi da Alhaji Atiku Abubakar za a ga cewa shine mafi ƙarancin shekaru. Me zai hana a ce tun da shi Atiku Abubakar ya taka rawarsa an gani a mulki ne na Najeriya ya goya Peter Obi baya domin samar da mafita ɗaya?
Shi ne maganganun da nake faɗa ma na 'yan son zuciya, domin ai a halin da Najeriya take ciki a yanzu, buƙatar da take a yanzu dattijo mai shekaru mai kuma tunani da wato gogewa, wanda da ya zo bari ya dinga kame kame yana neman inda zai kama ba.
Ina kuka dosa idan kowane ko ya ja daga?
Kowane zaɓe yana da yanayinsa kuma yana da yanayin yadda yake zuwa. Mu a tafiyar da muke A yanzu idan wannan abu ya yiwu kamar yadda muka yunkuri tun a shekarun da suka gabata bayan zaɓen da ya gabata, falillahi hamdi, idan bai yi ba 'yan Najeriya su suke da alƙalanci.
To sai dai shi ma Dr. Tanko Yunusa, jagoran tafiyar siyasar Peter Obi, ɗan takarar jam'iyyar NDC, ya ce babu wannan magana ta haɗaka.
Zaben nan fa already kowa ya riga ya san ɗan takararsa, har ya fito da mataimakinsa. To ta yaya za a yi a samu ɗan takara ko kuma wani ma ya sauka wani? Ba zai yiwu ba ne. An taɓa tunanin cewar yanzu zaɓen da ake yi ko kuma shugaban ƙasar da aka fidda faifansa ɗan kudu ne suke shugabancin ƙasar Najeriya? Ba wa goyon baya wa ɗan arewa a yanzu zai ƙara raba kan kawunan 'yan Najeriya gaba ɗaya in sai a ɗinke shi. Mai haƙuri mu goya wa shi Mita Peter Obi baya shekara 4 ce zai yi kacal. In ya so in muka dawo sai ɗan arewa su karɓi shekara 8 ɗinsu za su yi.
Dama akwai tsari ne na karɓa-karɓa.
A kundin tsarin mulki babu ita. Abin da ya kamata a yi, idan aka karɓi shekara 8 nan, yamma aka karɓi shekara 8, zai fi haɗa kan Najeriya.
Masana kimiyyar siyasa na cewa abu ne mai wahala a samu jam'iyya ɗaya ta kai labari a Najeriya idan ba a samu haɗaka ba.
A wannan kan tabbas haka take. Duka shugabannin gaba ɗaya ba wanda bai la'akari da wannan ba.
To me zai hana yanzu ku yi amfani da wannan dama domin tsayawa ku tattauna ku fitar da mutum ɗaya a cikin ku?
Shi ne a yau an ce mun ce maka wannan abun ya zo latti. Mutane suna ta zargin mu maka fita daga ADC. Jam'iyya ce tana da wurin shari'a ce da shi guda 13 kafin a dakule da shi sa muka koma NDC, kuma muna ganin cewa a nan ma ya kamata kowa ya zo.
Wannan yunkuri na haɗakar 'yan adawar shine na baya-bayan nan a fagen siyasar Najeriya mai neman yin taron dangi tsakanin su don fuskantar jam'iyyar APC mai mulki a zaɓen shekarar 2027. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yau dai muna Najeriya, amma kuma nan batun tsaro ne, inda al'ummomin wasu yankunan jihar Sokoto ke cewa suna ganin ci gaba a sababbin matakan yaƙi da 'yan bindiga da barayin daji da sauran 'yan ta'adda rundunar sojin sama ta ƙasar ke ɗauka a baya-bayan nan. Wasu daga cikin mazauna yankunan na cewa a yanzu suna ganin sauƙin hare-haren 'yan bindigan. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
A cewar rundunar sojojin samar ta Najeriya, wannan shiri da suka kaddamar zai ƙarfafa gwiwa ga dukkan ilahirin jami'an tsaro da ke ƙasa a wurin suna gudanar da ayyukan tsaro. Tsari ne kuma da zai sa ido kan shawagin 'yan bindiga da kai da komo na dukkan.